Alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. To, kamar yadda na habarta muku cewa an kama wa'insu bayan Allah inda suka shiga makabarta suka yi abin da suka yi. To, cikin kuma ikon Allah, dama an daɗe ana dakon masu shiga makabarta su ainihin kwakule makabartar su cire wani sassa na ainihin ƙwarangwal, musamman ma a ainihin kabarin da ya daɗe ya zama ainihin ƙasusuwa. To, wayannan mutane suka shiga su cire wayansu ɓangare na ainihin gawawwaki. To, za mu iya cewa al'umma sun yi ram da su. Kuma mun leƙa wannan anguwa inda abin ya faru, wato a Nasarawan Kaduna, inda muka zanta da shi Alhaji Hassan, wanda yake shine kwamanda na JTF na wannan wilaya, ga kuma irin bayanin da yake mana dangane da nasarar da aka yi gurin kama wa'annan.
Hakikanin gaskiya, abin da ya faru shekaran jiya, misalin ƙarfe 9 da wani abu na dare, aka kira mu an ga wasu mutane sun fito daga cikin makabarta da buhu a hannu, kamar mutum biyu. To, wanda ya kira ɗaya daga cikin memban mu ne na coalition JTF da ke Sabon Garin Nasarawa. So da aka kira, sai maza aka yi maza aka je wurin. To, zuwan da aka yi wurin, aka same su, aka yi arresting ɗinsu. Ana zuwa su buɗe wannan buhu, su aka tsaya suna gaddama. Daga baya dai ana buɗe buhun, sai aka samu wannan sassan jikin mutum.
Kamar da me da me aka samu?
An samu kawuna ne guda biyu na mutane, sannan da kwarangwal, sannan da haɓa haƙoran su ma a cikin buhun. To, nan dai aka fara dukan su, mutane suka yi ca kan wannan mutanen, suna a kashe, a kashe. To, ganin haka, tunda an daɗe ana yi kuma ana ta zargin mutane da dama a cikin garin Sabon Garin Nasarawa da Nasarawan, ana ta zargin an rasa suwa suke wannan abun. To, kwanakin baya ma mun taɓa kama irin wannan, su ma an kai kotu, an kai police station, daga police station an kai kotu. To, muna nan dai muna ta addu'a, sai wannan karan Allah ya karɓi addu'an mu, sai ya zama na cewa wa'inda aka kama ma ba 'yan unguwan ba ne, daga ma Kabala West suke, kuma kabilan Yarbawa ne ma. Ɗayan ana kiran shi, shi dattijon ana kiran shi Abdulaziz, sannan shi matashin ana kiran shi Ahmad. Amma kuma sun ce su sun yi ikirarin su suna sallah kuma, amma ba masallata ba ne, tunda an tambaye suna sallah, sun ce ba za sallah. Kaga ko ba maganar musulunci a garin. Shi wai sassan jikin mutum, wai suna yin sabulu, sabulu suke yi da shi, wai na good luck.
Na sa'a ke.
Na sa'a. To, kaga ko ai matsawa ne. To, kuma sau da yawa zaka shiga makabarta idan an yi rasuwa, in aka je wurin za a samu kabari ya burma, sai mu ɗauka kawai Allah ne ya kawo shi ya faɗa, ko shanu ne suka shiga suka taka ya danne ya yi ƙasa. Ashe haƙewa ke. Sai mu nemi ƙasa mu riƙa bi da bokiti muna cika ƙasa, muna bi muna tattoshewa muna cikin ramukan. To, daga baya ne muka fahimci cewa fa sassan jikin mutum ake cirewa, har ta kai da muna patrol mu kanmu. A in dai dare yayi, to mun dinga zariya kenan akan wurin, muna patrol mu ga cewa.
To, wayannan da kuka kama yanzu, me aka yi da su?
Eh, to a wannan lokacin da daddaren, dan mu yi ƙoƙarin mu ba 'yan sanda dan a samu hujjoji kowa yake sa su, koko suwa suke sa su aikin, su suka sa kansu koko wasu ne suka sa su. Shin shi wanda ya zo aka kama shi shine bokan da ke yin abun? To, mun yi ƙoƙari, duk da dai mun sha jifa wurin al'umma da kwalabe da duwatsu Akan mu bari a kashe su.
Akan me?
Sai da sojoji suka zo, 'yan sanda suka zo, 'yan JTF na wurin, 'yan banga na wurin, sannan dai muka samu aka tattara su aka ba 'yan sanda, sannan aka wuce da sunan Kakuri Police Station, nan division ɗinmu na Kakuri.
Yanzu suna nan 'yan sanda?
Eh, yanzu suna hannun 'yan sanda don su faɗaɗa bincike a kai. Yawa.
To, muna fata waɗanda suke da tunanin irin wannan bayan Allah su riƙa aikata irin ababe wanda babu kyau. An ce da rana 99 na ɓarawo ne, tallan rana tallan ɗaya tal na mai kaya. Muna fata Allah ya sa wannan ya zama darasi ga sauran al'umma domin su ji tsoron Allah. Muna godiya da masu kallon Salinga TV a ko'ina suke, suna subscribing ɗin channels ɗinmu, suna subscribing kuma suna ainihin liking ɗin videos ɗinmu. Mun gode ƙwarai da gaske. Salisu Umar Salinga muke cewa a cigaba da kallon Salinga TV.